Shafi 2. Wa hazihi
Urjuzatun misl al-juman ilm al-ma'ani wal bayan.
lamantuha Lahaztu fiha ma huwa
talhis ma lam ziyadatin ka misal lama.
Ma bayna islahi lima yuntaqadu
wa dhikri ashiya la yultamadu.
ولم ما فرقه للمبه والله ربي أسأل ويزكي عملي
النفع به وأن ويوري لا سوئه وأن ينيل نبي لا ملا.
وهذه
Wa hazi, wannan ita ya yake da suna baituttuka da za mu yi su.
أرجوزة.
Ai usturatu ne, ai daga bahar rajiz ne, mustabidin su tamaratin ne akan ta yi wannan, akan ta ya waƙa ya kasida sa.
مثل الجمان.
Kamar lulu'i take.
لمنتها
Ita wannan littafin na tara mata ilm ma'ani Ilm bayani.
علم المعاني والبيان. لاحظت فيها ما هو التلهيس.
Na rairo a Abinda ilmin shi malamin nan wanda ya tarhisi, alƙalin alƙalai ya yi shi littafin nan talhis. To duk na rairo abin da yake cikin sa, na sako shi a cikin nan.
مع لم زيادات.
Kuma amma na ƙara daɗe daɗe.
كأمثال اللمئ.
A kamar masu kamar abu mai walƙa wani haske. To a cikin anan aka ƙara wani baiti.
وفيه أبحاث.
Yace a cikin wannan littafin akwai bincike bincike
مهمات تجيء عن شيخنا علامة الكافي.
ta goma a gabanin wa Allamatul Kafi. Malamin Allamatul Kafi, akwai binciken su suna nan a cikin wannan littafin.
ما بين إصلاح
To a can abin da shi talhisi ya faɗa, na gyara wani.
لما ينتقد.
Sai abin da ake jinjira sai ka gyara sannan shigo da shi nan.
وذكر أشياء لها يعتمد.
Na mace abubuwa kuma wanda ya dogara gare su, duk na zo da su.
ولم ما فرقه.
Kuma na raba na tara abin da ya raba shi a can. Akwai wani abin da ya kai shi wani wuri, wannan ya kai shi wani, sai na ga sun fi kusa da wannan, sai na haɗa su wuri guda a na littafin. Abin da talisi ya kai ya raba.
للمشبه.
In haɗa su da wanda abin da ya fi kama da shi, sai in haɗa su wuri guda.
والله ربي as'alu nafa bihi.
Allah ubangiji na as'alu Shi nake roƙon ya amfana da wannan littafi namu na gudu.
وأن يزكي عملي.
Ina roƙon Allah ya tsarkake aiki na.
ويؤرلا asuhi.
Ya bujira an su Da abin da ya mara kyau Allah ya kauda kai gaba da sa.
وأن يلينا
Allah ya ba mu yadda sa kuma. To alhamdulillah.
Kusa da nesa daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda da shi. Su yau muna 22 ga watan Rajab, hijira 1447, daidai da 11 ga watan 1, miladiya 2026, a zamanmu na 200 cif cif a sauka ta biyu ta karatun Mukhtasarul Khalil, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla filla, dalla dalla, kamar yadda aka ji. Musamman yau mun ji a kamu talabil qisas, wato hukunce hukunce na neman kisasi, masu wanda suke da wani haƙƙi na jini, waɗanne hanyoyi suke bi su nema, wanda ainihin da an yi bayanin su filla-filla. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon riƙewa. Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwa, waɗannan abubuwa da muka ji suna da matuƙar muhimmanci kiyaye su, saboda yanayin da ake ciki ɗin nan, lallai lallai akwai buƙatar sanin waɗannan karatuka domin gyara zamantakewarmu, a san girman jini, a san girman gaɓar ɗan adam, a san girman zaman lafiyar ɗan adam. Sanin waɗannan abubuwa zai taimaka ƙwarai. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, mu ci gaba da ƙoƙarin koyo kuma mu ci gaba da ƙoƙarin isarwa. Ballighu anni walau ayatan, wannan saƙon nawa ko isar da shi ko aya ɗaya ce. Allah yana girmama masu isar da saƙonni. Sannan a zamanmu na biyu na karatun Uqudul Juman, a saukarsa ta biyu, mun ji inda aka yi mana bayani akan abin da ya shafi ainihin wato ilmul ma'ani, ilmul bayan, wanda wannan littafi na Uqudul Juman abin da za a feɗe kenan, kamar yadda aka ji Imamu Suyuti Ya yi bayanin zai ƙaro wasu abubuwa, zai haɗa inda suka rarrabu, zai gyara dukkan wani abu da ake kallon ya kamata a daidaita don mai karatu ya amfana. A Uqudul Juman mun ji wannan. Sannan a karatunmu na Alfiya ta Ɗan Malik, a wajen gyara rubutu ko zance, mun ji inda aka yi mana magana haƙiƙatul kalam al-mufid, wanne ne zance mai ba da fa'ida, wanne ne zance wanda an kashi ba da fa'ida. Dole ka san wannan a rubuce, in ka rubuta a gane, in an rubuta ka gane. In baka san waɗannan abubuwan ba, sai ka rubuta ba a gane ba, ko kai a rubuta ba gane ba. Allah ya ba mu ganewar. Lugar Larabci muhimmin harshe ne. Ɗan uwa, muna nanatawa, yanzu an haɗa waɗannan kayan aiki, waɗannan kayan aikin da muke za a ci gaba tattauna a kansu: sanin nahawu, sanin ainihin sarfu, da kuma sanin balaga, ilmul ba'ani, ilmul bayan, da kuma can ilmul badi, wanda su suke baka sanin sirrin lugal Arabiya. Ina nanatawa, in ana karanta Qur'ani ka san waɗannan abubuwan, sai ka riƙa jin daɗin da ba kowa ke ji ba, ko da shi mai karatun in ba shi da waɗannan ilmukan, wallahi ba jin daɗin da kake ji. Kai kana jin 8 a cikin daɗi 10, shine yake jin biyu, ɗan bin ma ba gane menene yake ciki. Allah ba mu ganewa. Halifa, Allah ya ƙara lafiya, sai Allah ya ƙara yarwar ƙirji, Allah ya ji ƙarshehi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan makaranta, wannan cibiya, wannan jami'a, Allah ya ba ta magada da yawa, da na jiki da na ruhi, don albarka Alkur'ani. Allah ya raya waɗannan makarantu namu, waɗannan cibiyoyi namu, Allah ya gyara mana su. Mahaifiyar shehi, Allah ya ƙara mata lafiya, hajiya, Allah ya ƙara mata lafiya, khalifa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana. A saurare mu a zama na gaba domin jin waɗannan darsuka namu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Fatiha da Salatul Fatiha. Akwai sanarwa, Dr. Abubakar Sani Maɗatai ya aiko da ainihin akwai sanarwa ta Asma'u, ɗaurin auren Asma'u Dr. Abubakar Maɗatai da kuma angonta Aminu Abdullahi ne ko? Sharif. Sannan abi ne akwai Hassana Dr. Abubakar Maɗatai Baby da ainihin wato angonta, to Ala Ibrahim Bala'a ya sami Imam. Allah subhanahu wataala ya albarka. Ranar Lahadi, ranar ita kenan, 18 ga watan Januwari 2026, ƙarfe 11 za a yi a Maɗatai, ainihin wato gidansu shi Malam Abubakar. Allah subhanahu wataala ya albarka. Allah ya damu. Za a dawo tunda mafi yawan ranar za a je a dawo, saboda za a je kuma ranar da za a dawo. A ka isar da sako, ka isar da sako. To za a zauna rana a ta yau da za a zauna karatu insha Allah. Akwai maulidin shehu da za a gabatar a Katsina, amma rannan za a je kuma rannan za a dawo insha Allah. Katsina duk tafiya ce awa 1 da dan wani abu, kololo awa 2 inda za a cinkoso. Allah subhanahu wataala ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Allah ya tsare dukkan abin ki. Allah ya sa wannan taro da za a yi a wannan jiha, dan albarkar masu albarka da za a ambata a wajen, dan masu albarka da za su je garin da jihar, Allah ka yaye duk abin da yake damun wannan yanki gaba ɗaya, dan albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da Salatul Fatiha. Kul huwallahu ɗaya, Salatul Fatiha uku. Allah kai ladan gashe yi. Dan uwa, a ci gaba da bibiyar kamar yadda muke ta faɗa, wannan karatun yana nan ana ta tura shi ta ɓangarori daban-daban. Mutum in ya zauna yana musamman da daddare bayan ka gama duk ainihin kwaramniya, to ka sa ko da kana ji ne kana gani bacci ya ɗauke ka, to zai zama kana yin muzakara, kana muzakara, kuma in Allah yadda za ka riƙe wasu abubuwa wanda za su yi ma fa'ida. Alam na sharaha, Allah ya buɗa mana. Salatul Fati, Allah ya biya dukkan buƙatu. Allah ya buɗe ƙwaƙwale da zukata.
A ji a kuma riƙe, ya ba mu ikon amfani da su. Ɗan uwa Shehu Malam Sani da yake cikin ainihin jarrabawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen wannan lamari. Allah ya tsare mu daga mugun ji da mugun gani a duk inda muke baki ɗaya, mu da 'yan uwanmu ko a ina suke. Ƙasar mu Allah sai ta mana ita. Ayatul Kursi da wannan niyya. Fatiha gaba ɗaya, Allah ya karɓa mana. Muna sanar da hukumomi don mu ne masu zaman lafiya waɗannan abubuwan suke faruwa a kanmu. Wasu ba haka karatun yake ba. To a ya hankali, kar a danne mai son zama lafiya a kai shi garu, to labarin ba zai kyau ba in aka juyo. Fatiha.